Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To 'yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku kaɗan daga cikin fa'idojin da za ku yi amfani da su domin magance matsalan ƙuraje da kuma tabo. Ƙuraje da kuma tabo, idan mutum yana fama da matsalan ƙuraje a fuska ko kuma ƙuraje a jiki ko kuma tabo a fuska ko kuma tabo a jiki, a ƙuraje kayan mutum ya yi ƙuraje a fuska kuma ya sha magani sun mutu ko kuma sun mutu da kansu, so sai su bar mar wani baƙi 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 haka alamun cewa ya yi ƙuraje a wajen, ko kuma su bar miki baƙi baƙi haka alamun cewa ya yi ƙuraje a wajen. So ga hanyar da za ki yi amfani da ita ki magance wannan matsala ɗin cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Wannan hanyar za mu kawo muku sabon abu ne, sabon abu ne, ba lallai mutane sun san shi ba. To amma dai kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shi ne zuwanku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu, kamar yadda muke magana akan matsalar ƙuraje ko tabo, akwai wani abu, kai, da na sani na taho da shi. Akwai wani abu da ake ce masa kumfar maliya. Kumfar maliya mu wajejenmu gaskiya in ka je Islamic center ma ka ce kumfar maliya, ba ko ina za ka same ta ba. An fi samun ta a wajen 'yan koli, tsofaffin 'yan koli su ma wanda suke kawo abubuwa da yawa na kayan koli. Tsofaffin 'yan koli an fi samun ta a wajen su. Islamic ba ko ina ake samu ba, sai dai a yi ta ko a birane, sai ka je gurare da yawa ba ka samu kumfar maliya ba saboda wasu ba su san amfanin ta ba. Wani ma bai taɓa jin ta ba, wani ma yana harkar Islamic yana kawo magunguna na musulunci da yawa amma bai taɓa sanin wata kumfar maliya ba. To kumfar maliya ake ce mata da Hausa, da kuma Larabci ana ce mata lisanul bahar ko kuma zabadul bahar. Lisanul bahar ko kuma zabadul bahar. Da Turanci ake ce mata cuttlebone, cuttlebone, cuttlebone. In ka kawo, ina ga mun taɓa kawo bidiyo a kanta. To dai ga wannan ma. Idan mutum yana fama da matsalan tabo ko ƙuraje, idan ya samu wannan kumfar maliyan za a gan shi wani abu ne ɗan kasko ɗan ƙarami, bai da nauyi kuma kamar duka gari duka gari ne kuma bai da nauyi kuma fari ne. So idan aka samu wannan kumfar maliyan sai a daka ta tayi gari. Idan aka daka ta tayi gari sai a ɗebi cokali ɗaya. In aka samu cokali ɗaya, akwai wata kwalba ta sweet almond oil, zait laus, zait halu, zait laus halu ɗin nan. Akwai kuma zait laus sweet almond oil, zait laus. So idan aka samu ƙaramar kwalban nan tashi wadda yake zuwa original na kamfaninnika, sai a ɗebi garin kumfar maliyan nan sai a zuba a ciki. In aka zuba a ciki sai a rufe shi, sai a bar shi yayi kwana 7 kawai, sai dai a jijjiga. Sai an bar haɗin yayi kwana 7. In aka bar haɗin yayi kwana 7 a ciki, kawai sai dai a jijjiga a bar shi, a jijjiga a bar shi, a jijjiga a bar shi, a jijjiga a bar shi har kwana 7. In zai haɗu sosai kenan, sai mace tana ɗauka sai tana shafawa a wannan gurin, tana shafawa, tana shafawa haka, sai tana shafawa, tana shafawa. Ko da kullum in za ta kwanta ne ko kuma kullum da safe. To in Allah ya yarda in dai kina shafa wannan kullum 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 kumfar maliya da wannan sweet almond oil ɗin, in dai kina shafawa, to za ki ga wannan ƙuraje da kuma wannan tabo ɗin duka za su bar fuskanki cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.